Allah ya ce wa qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Allah ya ce a gaya wa kafirai in yantahu, in suka daina kafurci, suka tuba, suka karɓi musulunci, to yughfar lahum ma qad salaf, abin da ya wuce za a gafarta musu. In abin da ya wuce za a gafarta musu, domin musulunci, al-islamu ya jubu ma qabla, musulunci yakan kankare abin da ya wuce. Akwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ziyarci Amr ibn al-As lokacin da bai da lafiya, har ya je gargara na mutuwa, wato yana siyaqil maut. Sai ya same shi yana kuka, yana kuka. Sai manzo Allah ya ce, ya Amr, ma yubkika, me yake sa ka kuka? Sai ce yana kuka ne saboda wasu kurakurai da ya aikata a baya, ga kuma mutuwa ta zo masa. Sai manzo Allah ya ce masa, amma alimta annal islama ya hadimu ma kana qabla, baka san cewa musulunci yakan kankare, yakan rushe abinda aka yi gabaninsa ba? Wa annal hijrata tahdimu ma kana qablaha, baka san hijira tana rushe laifin da mutum yayi bai zanto bai da laifi? Saboda Amr ibn Asi ya musulunta, ya kuma hijira, ya je Madina. To kaga abubuwa biyu ma sun isa su rusa masa, su kankare masa laifinsa. Shiga musulunci da yayi ya kankare masa laifinsa da ya zamanin jahiliya. Hijira da yayi daga garinsa ya tafi Madina ta zama masa kafara, ya kankare masa abin da ya na laifi. Yasa manzo Allah ya sake ce masa, wa annal hajja ya hadimu ma kana qabla, ai aikin hajji ma yakan kankare mutum laifinsa, ya dawo kamar yadda ma'aifinsa ta haife shi bai da laifi. Saboda haka nan da Amr ibn As ya ji sai ya daina kuka, ya samu nutsuwa. To don haka wannan shine fassarar wannan aya da Allah madaukakin sarki yake cewa in yantahu, idan suka hanu, yughfar lahum ma qad salaf, za a gafarta musu laifukan da suka yi a baya na kafurci. Don al-islamu yajibu ma qabla ay yahdimu ma qabla. Wa in yaudu, amma in suka koma suka ci gaba da fada da musulunci, suka ci gaba da cutar da manzon Allah, suka ci gaba da cutar da sabon manzon Allah, wato musulmi kenan, to faqad madas sunnatul awwalin. To shikenan, yadda Allah yake tafi da al'amarinsa dama haka yake, baya canjawa. Wato hanyar Allah na bi da masu laifi a can can baya har zuwa lokacin da wannan aya ta sauka, har zuwa tashin kiyama haka yake. Menene sunnan Allah? Shine idan mutum ya ci gaba da laifi bai daina ba, to Allah zai kama shi azabtar da shi. In ya bari shikenan, in bai bari ba, to abin da aka yi wa na baya can waɗanda suka dage kan laifi suka ƙi bari, Allah ya halakar da su, ya kama su, to shi ma haka da ai. Wannan ita ce sunnan Allah a ban ƙasa. Kamar yadda sunnan Allah ne a ban ƙasa ya taimaki masu gaskiya, ya ba su cin nasara. To haka na Allah kuma yakan kama masu laifi da suka dage suka ƙi tuba, to haka Allah ke kama su ya azabta su. Wannan sunnan Allah ne a ban ƙasa, wai hanyar Allah ne a ban ƙasa, shine faqad madat sunnatul awwalin. Haka abin yake gudana, haka yake tafiya kuma babu canji. Na'am, ci gaba.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
Allah ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, fa in intahaw fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Allah ya ce a yaƙi kafirai masu faɗa da musulunci, masu fito na fito da manzon Allah, mushrikai, hatta la takuna fitnatun, har kada wata fitina ta kasance a ban ƙasa. Menene wannan fitina?
Akwai fassarori na malamai da yawa kan wannan fitina. Wasu suka ce fitina a nan shirka ita ce fitina, a yaƙi kafirai har ba sauran kafurci a Makka. Wasu suka ce a'a, har ba a samu wani shirka ba a Makka. Wasu suka ce a kafurci ake nufi, ita ce fitina, don kafirci kan fitina ne, kamar yadda shirka fitina ne. A yaƙi kafirai a Makka har ya zanto ba sauran wani kafiri da zai iya ɗaga kai ko ya riƙa ɗagawa wa musulunci da musulmai. Wasu suka ce fitina ɗin a nan shine ƙwazzaban musulmai, hana su walwala, hana su yin addininsu. To a yaƙi masu wannan har sai sun daina takura musulmai, har sai sun daina fito na fito da musulunci. Shine ma'anan fitina ɗin a nan. Shine ma'anan fitina nan ɗin. Kenan kaga fitina akalla nan tana da fassara guda uku: al-kufur wa shirk wa aziyatul muslimin. Shirka, kafurci da kuma cutar da musulmai, wanda mun riga mun sani cutarwar musulmi ne ma da ake a Makka, shi yasa suka hijira na farko suka tafi Habasha, suka je wajen Najashi. Daga Makka aka tafi Madina. To aka ce a yaƙi masu irin waɗannan. To kenan wannan fa bayan manzo Allah ya hijira ya je Madina ne wannan ayan yaƙi ta sauka. Domin lokacin suna Makka ba a ce su yaƙi ba, sai da suka je Madina. An fahimci wannan? Allah ya ce fa'inin hau, in suka daina fitinan musulmai ko suka daina kafurci ko suka daina shirka, to fa inna Allah bima ya basir. To Allah yana kallon su. Allah yana kallon su kuma zai kama su kuma zai musu sakamako. In sun bari da gaske Allah ya sani, in ba da gaske suke ba Allah ya sani, yana kallon su yana jin su. Na'am, ci gaba. Wa in tawallaw.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Qur'ani kaga azumin bara a ƙarshen suratul mu'minin, ka tuna?
Eh, na tuna.
Ka tuna wace Aya ta ƙarshe suratul mu'minin.
Hajji, hajji, eh. Eh, wajahidu وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو موليكم فنعم المولي ونعم النصير.
ta wuce, karanta mana suratul mu'minin. Eh, wa tasimu billah. To ƙarshen ta aka ce mene? Wacce baku. Eh, sai ya ce menene?
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
A ƙarshen ayan kawai inda ya ce fa
واعتصموا بالله فنعم المولى ونعم النصير.
Yawwa, shine muke magana. Fa ni'mal maula wa ni'man nasir.
Na'am.
Wacce fa ni'man nasir. Waccar aya in ba a manta ba cikin Ramadana a wannan wata ita ne muka fassara ta cewan Allah Maɗaukakin sarki shine majibincin muminai, shi ke taimakonsu, shi ke agaza musu. Ni'mal maula wa ni'man. Da mun zo na fassara ta da wata aya ta Qur'ani, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Kai kaɗai muke neman taimako, kai kaɗai muke bautawa, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Har na ce ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadiri, ba ma neman Ɗan Fodiyo, kai na manzon Allah ma ba ma nema an mun shiga musiba. Na ce saura kuma munafukai yan bidi'a ku je ku canja mun magana, sai kuma suka je suka canja din.
Shine wannan musibar tun daga wancan lokacin ita ce gashi har Ramadana ya zago, ana nan ana yin ta ko ba san ranar karewa ba. Malamai suka dinga fitowa, kowa yana faɗan abin da yake so. Wani ya ce a abin da ya faɗa daidai ne, sai dai an yi su'ul adabi. Yan bidiya kamar suka ce a wannan zagin annabi ne ƙararara, alhali suna ƙoƙarin kare shehunansu ne. Sun ji an ce ba a neman taimakon shehunai, su kuma suna neman taimakon shehunansu. Sun ji ba a ce wani maula, su rasul jarima ma suna ce masa maula, eh, maulana. Ko ba gane ba, ai rasul jarima ma suna ce masa maulana. To mu kuma Allahu maulana, eh, Allahu wa dani, Allahu maulana.
Na'am.
Fa ni'mal maula eh, fa ni'mal maula.
Wa ni'mal
To lokacin hankalinsu ya tashi, hankalinsu ya tashi, sun ga ba mun hana a cewa shehunai maulana, majibinci na bayan Allah. To hankalinsu ya tashi, suka dinga farfaganda. Sun yi sati 3, kai sun kai wata guda, kullum suna tuka gwamnati, an zagi manzon Allah, an zagi manzon Allah, a yi muƙabala, a ƙalubalance shi. Sai aka ce to kai gwamnati shirya muƙabala a ƙarƙashin hukumar shari'a. Aka aiko mu takarda, na ce na karɓa. Su da manufansu kada na karɓa, in ban karɓa ba to su samu daman yadda za a ɗaure ni, a ce na tada fitina. To da na karɓa kuma sun tabbatar dama kuma za su ciye muƙabalan ba, sai aka janye ta a ƙarƙashin hukumar shari'a ta Bauchi. Sai aka aiko mu takarda, aka ce sai gaba. Gaban shine har yanzu bai yi ba, shine aka kai ni kurkuku. Bayan an kai ni kurkuku ma aka dinga zuwa kotuna, daga court appeal ne, a court of shari'a one ne, magistrate ne, magistrate ma biyu ne, high court ne, court appeal ne, haka aka dinga wannan dagurgura. An rasa mai ɗaya da a tuhume ni da shi, an rasa. Har yanzu ba laifi ɗaya da aka iya kama ni da shi. Aka yi amfani da ƙarfin mulki, aka yi amfani da zugan 'yan ɗariƙu, sun da dama suna jin haushi na, da wasu masu ƙaryan sunna, 'yan ƙungiya, aka yi amfani da su ka haɗe mun baki. Ko ba gane ba ne, munafukan ahalin sunna, munafukan 'yan ƙungiya, aka haɗa baki da su, aka ƙulla mun sharri. To shine har yanzu yake tafiya. Kuma muna addu'a Allah ya fitar da mu daga wannan sharri nasu, kuma Allah ya yar musu sharrin su. To kun ga gashi mun sake zuwa irin wannan aya cikin suratul Anfali, aya ta 40, da Allah ke cewa wa in tawallaw fa'lamu anna Allaha maulakum. Idan waɗanda kuke kiran su waɗancan kafirai kuna kiran cewa su bauta ma Allah shi kadai, su daina faɗa da musulunci, su daina, shine fa idan ta hau, ba shine sun bari ba kenan. To in kuma suka wa in tawallaw, suka juya baya, suka ki bari, suka ci gaba da faɗa da musulunci, suka ci gaba da bautan wani wanda ba Allah ba, to fa'alamu, ku musulmi ku sani, annallaha maulakum, Allah shine majibincin ku, mai taimakon ku, ba wani ba, ba annabi ba, ba mala'ika ba, ba shehu ne ba, ba waliyai ba, ba firhaunai ba, ba gawasu ba. Annallahu wa maulakum, Allah shine majibincin ku, mai taimakon ku. Allah ce kai ni'mal maula, madalla da wannan mataimaki shine Allah shi kadai. Kai wa ni'mal nasir, madalla da wannan mai taimako. To kenan kaga wannan aya ta nuna, ta tabbatar da ba mai taimakawa sai Allah. Kenan tunda ba mai taimakawa sai Allah, wa za a roƙa kenan? Annabi za a roƙa? Mala'ika da a roƙa?
Ina.
Shehu da a roƙa?
Ina.
Wali da a roƙa? Mala'ika da a roƙa?
Ina.
Aljani da a roƙa? Kutubi da a roƙa?
Allah.
Wa za a roƙa?
Allah.
Allah ko? To wannan ita ce aqidar mu.
Na'am.
Duk wanda zai yaƙe mu akan wannan, ko da mulkinsa, ko da ɗariƙarsa, ko da ƙungiyarsa, duk wanda zai yaƙe mu, ya yaƙe mu akan wannan. Fakiduni jami'an wala tanzuru. Duk makircin da ku yi, ku je ku yi, muna nan akan aqidar mu, ba canjawa, ba canjawa. Yawwa, wannan ita ce aqidar mu, ita muke so mu mutu ba haɗu da Allah. In mun shiga fitina ko mun shiga halin kaka na kayi, maulana huwallah, shine maulanmu, shine majibincin mu. Ni'mal maula wa ni'mal nasir, madalla da majibinci, madalla da mataimaki, madalla da mai kawo agaji shine Allah. An fahimci wannan?
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Allah ya ce zalika bi anna Allah maulal mu'minin, Allah shine majibincin mu'minai, wa annal kafirina la maula lahum.
مولى
Kafirai ko sun ce wani majibincin su ne, to ba da iya musu komai ba, a banza ne. Kaga shi ne la maula lahu.
Ba su da majibinci, ba su da mataimaki. Duk wanda ya riki wani kowaye a matsayin mataimaki, majibinci, ya riƙe banza, ba abin da zai masa. Shi ma ba zai iya wa kansa ba, sai Allah ya yi masa. To don me za ka riƙe? In mutum ya iya ruwa ya tsamo kansa mana. To wanda ruwa ya ci shi, shine kuma kake ci shi ya tsamo ka?
Na'am.
Eh? Idan kura tana maganin zawayi, ta yi wa kanta mana ta daina zawayi.
Na'am.
Wayan kura tana na maganin zawayi, ta yi wa kanta mana. Idan shehi yana taimako, yana magani, ya dawo kansa da idanu mana, ya dawo kansa da gani mana, ya dawo kansa da ƙafofinsa mana, ya tashi ya tsaya yi tafiya. Haka nan ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, ƙarya ne. Ba mai taimako sai Allah, ba mai agazawa sai Allah. Yawwa, ba mai taimako sai Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إياك نعبد وإياك نستعين.
To, idan ko za mu nemi taimakon wani wanda ba Allah ba, to kenan wajen bauta ma za mu haɗa wani wanda ba Allah ba kenan. Kaga kenan magana iyyaka na'budu bai taso ba. Sai mu ce iyyaku na'budu kenan, ku muke bauta ma. Allah ya sauwaka mu faɗa ka. Sai mu da mu ce iyyaka ba iyyaku ba. Iyyaka na'budu ba iyyakum na'budu ba, a iyyaka kai kadai. To tunda mun kadaita ka da bauta, haka za mu kadaita ka da neman taimako. Kamar yadda ba za mu haɗa ka da wani wajen bauta ba, haka nan ba za mu haɗa ka da kai wajen neman taimako ba, don tare suke. Iyyaka na'budu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم
Nuna muminai hanya su bauta masa shi kadai, ya fitar da su daga duhu na kafurci da duhu na shirka zuwa ga hasken tauhidi, zuwa ga hasken kaɗai ta Allah. Su kuma kafirai da ɗawagetu suna zuga magoya bayan su ne su yi bautan wani wanda ba Allah ba, su rungumi duhun shirka, duhun kafurci. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Don hakan nan, wa in tawallau, in suka juya baya, suka ƙi yadda da bautan Allah, suka ƙi yadda da musulunci, to fa'alamu, ku mu'minai ku sani, ku masu imani ku sani, annallaha maulakum, Allah shine zai taimake ku a kansu, ya ba ku cin nasara. Da mai taimako shine Allah shi kadai. Mu ci gaba.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم الله على كل شيء قدير.
Na'am, Allah ce wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabili in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'ani wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce wa alamu, ku sani, anna ma ganimtum min shay'in, duk abin da kuka samu na ganima. Ganima ita ce dukiyar da aka kwato a wajen kafirai, aka yi buga buga aka kwato ta. Dukiyar da aka kwato ita ce ganima. To fa anna lillahi khumsahu, za a raba kashi biyar ransa, kashi huɗu shine za a raba ma sauran mayaka. To shin idan manzo Allah yana nan aka ba shi dukiya, yakan ba ma marayu, su ne yatama, yakan ba da miskinai, su ne fakirai, yakan ba da matafiya, shine wabnis sabili, akan ba su. To ba shin ba manzo Allah ya rasu, waɗannan da khalifofi suka zo irin su Abubakar sun ci gaba da bayarwa? Eh, Zulqurba an ci gaba da basu, yatama an ci gaba da basu, miskin su ma an ci gaba da basu, matafi an ci gaba da basu. Amma daga baya waɗanda suka zo baya, su Abubakar, su Umar, su Ali, ya zanto ba a bema zulqurba, ba a bewa yatama, ba a bewa miskine. Kawai abin da ake yi, sai a sanya dukiyar ta Allah ne, sai a riƙa aiki ma al'umma musulmi baki ɗaya. Daga ba abin da ya kasance kenan. Wato dukiyar sai aka yi ta baitul mali. In aka yi ta baitul mali, sai aiki wanda kowa da kowa zai amfane shi. Marayan ya samu, ba a keɓance shi ba. Miskinin ya samu, ba an keɓance shi ba. Zulkurban su samu, ba tare da an keɓance su ba. Wato sai zama malun ne lil am, malul am kenan. Wato dukiyar zama na kowa da kowa. An fahimci wannan? Amma a can wancan zamani ga abin da ake kenan. A raba ta kashi biyar, kashi ɗaya nan shine na Allah, wanda ake aikin Ka'aba da shi, wanda na manzon Allah da makusantan kusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zulqurba ɗin nan su ne ke na Ahlul Baiti ko? To ya kamata a sani Ahlul Baiti su waye Ahlul Baiti ne kan? Ahlul Baiti ba suna da yawa. Akwai Bani Abdulmanaf, Ahlul Baiti ne. Akwai Bani Abdul Muttalib, Ahlul Baiti ne. Akwai Bani Abdul Shams, Ahlul Baiti ne. Akwai Bani Ka'ab, su ma Ahlul Baiti ne. Shin akwai Banu Hashim, su ma Ahlul Baiti ne. Shin yanzu waɗannan dukkan su sun cancanci a basu wannan? A'a, a'a. Waɗanda kawai ake ba su ne Banu Hashim da Banu Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ma sun shiga. Wani lokaci aka ce Banu Abdul Muttalib, to Banu Hashim ɗin ma sun shiga, domin a cikin su ne aka samu musulmi. A cikin waɗancan zulqurba ɗin ba musulmi a cikin su. To kun ga kuma da ɗauki dukiya ta ganima ta yaƙi a bema wanda ba musulmi ba. Don haka in aka ce zulqurba, ana nufin Banu Hashim, Banu Abdul Muttalib su ne ake nufi. An fahimci wannan? Wal yatama da marayunsu, wal masakin da fakirai, wamni sabili da matafiyi. In kuntum amantum billahi, in kun yi imani da Allah da hukunce hukuncensa. Babu kuma sauran a zo ana faɗa akan ganima. Yadda za a raba ta kenan. Allah ya raba kayansa kamar yadda ya raba gado. Wa ma anzalna ala abdina, in kun yi imani da abin da muka saukar wa bawan mu. Waye bawan anan? Waye bawa? Awwa. To manzo Allah baya kyaman a ce masa bawa. Mushrikai ne suke ƙoƙarin da sunan musulunci su mai da manzon Allah shi ma sa'an Allah ne, shi ma ko Allah ne. Kai wanda ma bai kai manzon Allah ba ma, in yasu ma suna ce masa Allah saboda tsabar mushrikanci. To ba ma in yasu ba, ba ma Tijjani ba, ba ma waɗannan ba, manzon Allah ma ba Allah bane, bawan Allah ne. Ba ma anzalna ala abdina, kuma ce a kira manzon Allah da bawa ayoyi ne da yawa. Duba suratul Isra'i. Subhanallazi
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
To a taƙaice dai point ɗinmu, muhallin shahid ɗinmu, subhanallazi asara bi abdihi. Tsarki ya tabbata ma Allah wanda ya tafi da bawansa. Waye bawan nan? Manzon Allah. Kaga an kira shi bawa. Walamma qama Abdullahi yad'uhu, kadu yakununa alaihi libada. Waye Abdullahi a can? Manzon Allah. Manzon Allah. Haka nan manzon Allah bawan Allah ne, ko manzon Allah ba abin da ya fi so kamar a kira shi da bawan Allah. Baya son a daidaita shi da Allah. Sai ya ce la tatruni kama ataratin nasara Isa ibn Maryam. Kar ku ɗaukaka ni, ku wuce da ni matsayina kamar yadda Kirista suka ɗauki Annabi Isa ɗan Maryamu suka wuce da shi matsayinsa, suka ce Allah ne, suka daidaita shi da Allah. Wasu kuma suka ce ɗan Allah ne. A'udhu billahi. Domin musulmi ba za mu yi haka wa manzon Allah ba. Manzon Allah bawan Allah ne, manzon Allah ne. Abdullahi wa rasulu, anan muka tsaya. Ba mu ce iyaka ba. Wa ma anzalna ala abdina, Da abin da muka saukarwa bayan bawanmu, yawmal furqani, ranar raba gaskiya da ƙarya, wato ranar yaƙin Badar kenan, ranar da aka ɗaukaka musulunci aka ƙaskantar da kafurci, ranar da gaskiya ta bayyana ƙarara, ƙarya ta bayyana. Allah ya fifita kafurci, ya fifita musulunci akan kafurci. Kafurci ya faɗi, musulunci ya ɗaukaka, sahabbai suka ɗaukaka, kafirai suka faɗi. Allah ka ɗaukaka mu, Allah ka kawo mana yawmul furqani. Allah mu ma muna jiran wannan rana, yawmul furqan, ranar rabe gaskiya da ƙarya. Yawmal taqal jam'ani, ranar da jama'a group biyu suka haɗu, jama'a ta musulmai da ta kafirai, al'umman mu'minai da al'umman kafirai, yawmul jam'ani kenan. Kuffaru Quraish wal mu'minun, da kafiran Qurayshawa da mu'minai, shine ranar yaƙin Badar. Kuma Allah ɗaukaka mu'minai ɗin nan da yayi akan kafirai da kuma rarrabe gaskiya ɗin nan da ya tsakaninta da ƙarya ya fito da ita. Ai wallahu ala kulli shay'in qadir, ai Allah yana da iko ya kuma nuna ikonsa. To Allah mun yadda kana da iko, mu ma ka nuna mana ikonka ya Allah. Allah kai ne mai iko, nuna mana ikonka.
Amin.
Arina ajaibaka.
Amin.
Ya Allah, arina ajaibaka, Allah nuna mana ikonka, muna son mu gani, mun yadda kana da iko, kai ne ma mai iko. Duk wani iko da ba naka ba ƙarya ne, zai gushe. Kujeran aski ce. Za ka yi ka tashi wani ma ya zo ya hau.
Na'am.
Yawwa, Allah nuna mana ikonka.
Na'am, na'am.
Ci gaba.
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم.
Na'am, Allah ya ce idza antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa war rakabu asfala minkum walau tawa'adtum laktalaftum fil mi'ad walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula liyahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyinatin wa inna Allaha lasami'un alim. Nan Allah yana tunawa mu'minai ne, manzon Allah da sahabbai, lokacin da aka zo yaƙin Badar, yadda aka yi shi, hatta siffan yadda aka yi yaƙin sai da Allah ya faɗa, da inda muminai suka tsaya ya faɗa, da inda kafirai suka tsaya ya faɗa. Ya ce idza antum kutina bil udwati dunya, lokacin da kuke ta ɓangare wanda yake ta gangare, wato mayali almadina ta kenan, wato wanda yake bin ta wajen Madina. A duniya nan mu'annas ne na al'adana, al'adana a duniya, wato kenan al'adana muzakkar, a duniya mu'annas. Kamar da yake cewa bil udwatil quswa, quswa na al'aqasa ne, al'aqasa muzakkar, al-quswa mu'annas. An fahimci wannan? To shine Allah yake cewa idh antum, lokacin da ku mu'minai, bil udwatid dunya, kuna ta ɓangare wanda yake ƙasa, wato min mayali almadina kenan, wato kenan mu'minai da aka zo wannan yaki su sun fito ta wajen Madina ne, don haka suna ta wajen gangaren Madina. Wahum, su kafirai kuma, bil udwatil quswa, suna ta ɓangaren Makka inda yake da tudu kenan. Warrakabu, su kuma ayarin Abu Sufyan, ayarin Abu Sufyan, asfala minku, suna kasan ku gabaki ɗaya. Wato group uku ne, ga na muminai, ga na kafiran Makka da suka kawo agaji don su ceci dukiyarsu a wajen Abu Sufyan. To Abu Sufyan shi ya taho ta gangare, kafiran Makka sun fito ta Makka, muminai sun fito ta Madina. Shi ne Allah ke bayani yake cewa warrakabu asfala minkum, ayarin Abu Sufyan su kuma suna ta gangare ta kasan ku. Allah ce walau tawa'atum laktalaftum fil mi'at, da wannan yaƙin da aka yi na Badar, da a ce an yi alkawarin yin sa, an yi alkawarin ga ranar da za a zo a haɗu, kuma kowa ya san yawan kowa. Allah ya ce da wannan haɗuwar bata yi ba, da bata yi ba, da musulmai za su ji tsoron haɗuwa da su, A ce ku 300, waɗancan sama da 1000, kaga ai musulmai da su ji tsoro, jikinsu dai sanyi. To Allah da ikonsa sai ya nuna wa muminai, har ba za ka fara nuna masa cewa kafiran nan fa kaɗan ne, amma sai da aka zo bugawa sai suka ga cewa ashe kafiran suna da yawa, taimako ne kawai na Allah. Saboda haka na dace da kun yi alkawarin haɗuwa, wannan haɗuwar da bata yi ba in kun san yawansu, amma Allah ya ɓoye yawansu ne a idan muminai, liyaqdi Allahu amran kana maqula, don Allah ya tabbatar da abin da yake so ya tabbatar. Shine me? Ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirai, ya ɗaukaka musulmai, ya kaskantar da kafirai, ya kuma ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafurci. Sai aka zo aka haɗu ba tare da an yi wani shiri ba, ba tare da wani shiri ba. Don Allah ya bayyanar da gaskiya ta fito ƙarara, wadda zai karɓe ta ya karɓe ta a bisa hujja, wadda kuma zai ƙi gaskiya ya ƙi ta a bisa hujja. Bai isa dai ya ce abu bai bayyana masa ba. Shine menene? Liya halika man halaka an bayyinatin, wanda zai mutu ya mutu akan kafurci bisa hujja, ga dai gaskiya ta bayyana masa, Allah ya rarrabe. Wa ya haya man hayya an bayyinatin, wanda zai rayu ya rayu akan musulunci ko akan kafurci, kowa hujja ta zo masa ya ganta karara. Kamar yadda yanzu tun mai hankali ya san inda aka sa gaba, ba wanda zai ce wannan al'amari ya ɓuya masa. Wallahi kowa ya sani, mata sun sani, maza sun sani, kai kiristoci ma sun san me yake gudana. Da ai suna bugo mun waya ce malam ka yi haƙuri, mun san komai, mun san siyasa ce za ta wuce, wallahi kowa ya sani. Ya halika man halaka an bayyinatin, duk wanda kuma zai rayu ya rayu akan gaskiya, ya san gaskiya sai dai ya kibi. An fahimci wannan? Wa inna Allah, ai shi Allah la sami'un mai ji ne, ya san duk abin da ake faɗa, kuma alimun masani ne, ya san duk abin da yake gudana. An fahimci wannan? Na'am. Ban sani ba tayan, in akwai tayan mu ci gaban, babu tayan mu tsaya nan, akwai tambayoyi.
Akwai tambayoyi.
Ina ma na Sagiru yake?
Gani nan na.
To da mu kwana kan aya ta 42. Gobe in Allah ya kai mu za mu tashi aya ta 43. Iz yurikumhumullahu, iz yurikahumullahu fi manamika qalila. To nan za mu tashi. Iz yurikahumullahu fi manamika qalila. Nan za mu tashi gobe aya ta 43 bi iznillahi, sai a karanto tambayoyi.
Assalamu alaikum. A wannan ya tambaya ne game da cewa wayanda da take magana kan cewa kafurai suna kashe dukiyansu, suna ɓada dukiyansu don yaƙan musulunci. Ya ce to irin amfani da dukiya da ake na yanzu, kamar manyan masu kuɗin duniya irin su Bill Gates da makamantansu, suna kashe kuɗi da yawa wajen yin allurai na rigakafi da makamantansu. Wai za a iya sawa cikin irin wannan bayanin da aka yi cewa kafurai suna kashe kuɗinsu don su yaƙi musulunci?
Duk a taƙaice, duk wanda ya kashe dukiyarsa ta hanyar da ba hanyar musulunci ba, kuma ya yi nufin cewa yana yi ne don ya saba wa musulunci, to ya shiga, ko musulmi ne ko ba musulmai ba. Amma don mutum ya kashe dukiyarsa ba da niyyar yaƙan musulunci ba, kawai shi haka ra'ayinsa ya bashi, haka ganin damansa ya bashi, to wannan ba zai shiga ƙarƙashin wannan aya ba, sai dai a ce ya kashe dukiyarsa a banza akan abin da bai da amfani. Wannan sai idan mutum ya yi ne da niyyar ƙasƙantar da musulunci ko ƙasƙantar da musulmai, to shi ne za a ce innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Wannan shine a taƙaice. Na'am.
Wannan kuma na tambaya ne, ce mutum ne ya faɗa wa matarsa cikin azumi, amma shi bai san cewa yin hakan ba daidai ba ne, daga baya ne sai ya san cewa haramun ne, ya ce me zai yi?
Sai ya tuba, ya tuba zuwa ga Allah wancan laifin da ya yi. Sai maganan kafara kuma, zai biya wancan azumi guda ɗaya, zai kuma yi kafara. Sai dai idan ya haka gabanin musulunci ne, wannan kuma dama musulunci bai kansa, amma in dai musulmi ne haka, to zai biya azumi guda kuma zai kafara na wannan abin da ya yi. Yawwa.
Bismillah, mu je.
A wannan kuma tambaya ce, mutum ne ya zo sallan Juma'a bai samu raka'a ko ɗaya ba, wato bai samu ruku'u ba na ƙarshe, sai dai ya samu zaman tahiya har aka yi sallama da shi. Ya ce wai zai rama raka'a ɗaya ne, biyu ne zai yi, ko kuma zai kai raka'a azhar zai yi?
Kafin akwai malaman da suke tafiya cewa suna kuma suna karanta wani aya, wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba da saƙon bai je masa ba, na ɗauke masa cewa ba zai ka haka suke da suke tafiya. Amma waɗanda suke ganin zai kafara zai biya ɗin da shi yafi. A matsayinsa na musulmi yana rayuwa a ƙasar al'ummar musulmi, ya ce bai san wannan hukunci ba, hankali zai wahalar kamawa gaskiya. Domin ma'alumin ne min addini bin darura, a ce musulmi har bai san hukuncin takan mace cikin ya sauwaka. Eh, wannan tambayar take cewa?
Tambayar tana magana ne akan wanda ya samu ya zo sallan Juma'a ya samu zaman tahiya ta ƙarshe, zaman ƙarshe na tahiya kawai, bai samu ruku'u ba. Wani ya tashi zai rama raka'a biyu ne ko kuma zai yi raka'a huɗu na azhar?
Wannan tambaya mun sha ansa ta bila adadin. Mun sha ansa ta bila adadin. Ban san me yasa ake ta maimaita ta ba. Mutane ba sa zuwa wajen karantarwa ko ba su karatu ne shi yasa. Wannan tambaya mun sha amsa ta. Lafiya. Akwai da suka ce eh zai ci zai sallar juma'a ne raka'a biyu. Me dalilin su? Idza kuntum ila salati wa tuha wa alaikumul waqar was sakina. Tum fasallu, duk abin da kuka samu ku sallata, wa ma fata ku fa atammu, wanda abin da ya rage kuma ku cika. Suka ce to tunda ya samu tahiya ai sai cika kawai raka'a sau biyu. Wasu kuma suka ce a tunda bai samu raka'a guda ba, man adraka raka'atan min as-salati faqad adraka as-salata, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, ya ce wanda ya samu ruku'i to ya samu wannan raka'a, ya samu wannan sallah kenan. Sai za su kuma suka ce a tunda bai samu raka'a ɗaya ba ai bai samu wannan sallah ba, suka ce azhar dai. Wannan matsala ce lafiya, mun sha bayani a kai.
Ana samun matsalar network ne, ba a ji maganan ka daga can gefen ka, ba a ji.
A to shi kenan, tunda ai alhamdulillah ma ai mun yi karatu, sai mu tashi a nan.
To shi kenan.
Subhanaka la bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai mu.